رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kamar yadda muke gani a daidai wannan lokacin, muna hilin musabaka ta Alƙur'ani mai girma ta duniya gabaki ɗaya da ake a wannan gari na Makka, a cikin haramin a Makka. Algafarta malam, wani irin farin ciki kuke ga mun ga ɗan takararku da ya samu wato ainihin almarkazu thalith?
To, farin ciki kan sai dai mu ta gode ma Allah, kuma abin da muke tsammani ne, domin mun san ɗan takararmu Sunusi Buhari, wanda ya fito daga jihar Kano a Najeriya, mun san ya cancanci ya kara da dukkan ƙasashen musulmi na duniya, kuma alhamdulillah ya kara da ƙasa 128, kuma Allah ya bashi matsayi na uku. Gode Allah da wannan nasara da muka samu, kuma muna wasici ga ɗan takara da sauran makarantarmu su yi ƙoƙari su riƙe Alƙur'ani. Ba karramawa ta duniya ita ke da muhimmanci ba, karramawa ta alkiyama wadda za a yi, wadda ta fi wannan girma. Muna godiya ga dukkan wanda suka taimaka don ganin wannan 'yan takarar sun iso nan, kuma an raka su, an ƙarfafa su, an ƙara musu ƙwarin gwiwa har Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba su wannan nasara. Muna godiya ta musamman gwamnatin jihar Kano da gwamnatin jihar Zamfara, sannan Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo tana godiya ta musamman ga gwamnatin tarayya take ƙarfafa waɗannan ayyuka na kawo ma ƙasa alfahari da ci gaba. Muna fatar yadda aka karrama su a nan a mataki na duniya, idan mun koma gida kuma hukumomin musu la'akari da sake karrama su domin nuna daraja da matsayin littafin Allah Alƙur'ani, da kuma yadda duniya take alfahari, take girmama mu, saboda duk abin da aka zo da shi na gasa, to ana ganin mu a cikin gabansa. Allah ya baku da tsoron Allah.
Ina zo ci daga wajen ka.
To kai kuma Malam Sunusi, ya farin cikin kai kasance da samun wannan award?
Abin da zan cewa Allah sai godiya. Allah ya saka wa iyayenmu da malamanmu da shugabanninmu wanda suka kawo wannan waje da aka yi. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.